Sunana Aisha Yakub, wadda aka fi sani da Aishatu Sallau Ƙani. Ni an haife ni a shekara ta 2001 a garin Maraɗi. Na tasa tare da iyayena baki ɗaya. Kamar yadda aka saba, yaro in ya tasa akan sa shi boko kuma da makaranta ta Arabiya. Alhamdulillah, na cimma nasarori daban-daban dalilin mahaifana da ƙoƙarinsu zuwa gare ni. Na gode, Allah ya saka musu da alkhairi. Alhamdulillah, na yi gwagwarmaya bakin gwalgwado. Kun ga na yi aiki gidan TV. Alhamdulillah. Na yi aiki na hannu. Alhamdulillah. Na yi harkar tanciyar da sauran abubuwa dai. Na yi abubuwa suna da dama bakin gwalgwado. Abin da ya sha hankali na game da shiga aikin jarida, ni dai mutum ce ma'abuciyar kallon TV kuma ina sauraron rediyo. Wata rana ina sauraron rediyo kawai sai na ji ana sanarwa inda aka ce ana neman 'yan jarida. Sai na samu ƙwarin gwiwa na tahiya can wurin. Haka nan muka je can Almansur muka kai takardunmu da duk abin da aka buƙata. Alhamdulillah, mun ci nasara, an tarbe mu cikin mutunci. Haka har aka koya mana aiki. Haka nan muka samu muka ci gaba ga rayuwarmu, alhamdulillah. Abin da ke burge ni cikin aikin jarida abu na musamman dai, abubuwan suna da yawa, amma na musamman gaskiya da kake kana iya ganin ta ko gaban wane ne. Kuma abin da ke ƙara burge ni, ko da kai wane ne, haka in baka da ƙarfi ko dai kai ɗan mai kuɗi ne ko ma wane ne, ko wane sarki ne, kana iya ganin ya saboda aikin jarida. Wannan ma wata nasara ce. Abin da ke bani tsoro cikin aikin jarida shi kuma, wata rana kawai zaka zo ka ga kawai abu gashi nan da sauƙin shi, sai ka hau an haƙa maka kamera kawai sai ka ji abu ya ƙarƙare. To wannan abu yana sa ina jin sanyi wani bi kawai sai in ji gani nan dai. Yanzu nan na shirya na yi bishan komi kamar yadda aka saba. Na zo wajen gabatarwa kawai sai in ji na tsaya. Da wannan abin bai min daɗi gaskiya. Abin da ke sa ni farin ciki na musamman, in na zo na yi zanne, na gabatar da abubuwan da suka shahi rayuwar yau da kullum, na ga al'umma na bibiyar shi, duk da gani kuma ni koyo nake yi, wannan abin yana min daɗi sosai. A'a, duk aiki inda ya shahi na mace ne, to yana tare da ƙalubale, musamman ma aikin jarida da ake ganin kamar kana gwagwarmaya da wasu mazajen ne. Muna samun ƙalubale kala-kala, amma dan wannan tunda abin da kake so ne ga ranka, kuma ka tambayi malamai ba haramun ba ne, ai bai zama kuskure ba. A Almansur TV ba wani abu face alkhairi. Abokan zamana na ji daɗin zama da kowa saboda ina gudun ɓacin ransu, su kuma ba su taɓa mana wani kuskure ba. Mun zanna lahiya alhamdulillah, mun kuma rabu lahiya. Madubi na jagora na guda ɗaya ne, shine Almansur TV, wato Mansur Sani. Shine jagora na wannan waje, kuma ni shine na kai takardu na ya ɗauke na aiki ba tare da na iya ba ko kuma na ƙware. Kenan ni shine jagora na. Abokan zama suna da daɗin zama. Duk lokacin da ka zanna da ɗan adam, in dai ka yi zaman lahiya da shi, kakan tuno da shi ko da wani lokaci. Ina tuna da Antin Maimuna ko da wani lokaci. Rukayya ban mance da ita ba. Lizamata ita kuma abokiyar shawara ta ce. Allah sarki. Na'ima ina tuna da ita kuma ban mance da ita ba ita ma. Allah ya ji rai, Allah ya mata rahama Firdausi. Duk lokacin da na tana da ita ina shan ba daɗi. To ana dai shiri. Akwai tsaye na an riga ma an tsaye da komi. Lokacin ne kawai ake jira da yarda Allah. Shi ma ɗan Maradi ne. Unguwanmu ma guda dai gaskiya. Nasara, babban nasarar da na ji wani irin farin ciki da ban taɓa shi ba, sai lokacin da aka mana sauka Alƙur'ani. Wannan lokacin na ji ni cikin wani irin farin ciki. Farin ciki na kuma yanzu na biyu, kasantuwa yanzu cewa ina kusa ga yin aure.
Samun miji na gari abu ne wanda yana da wahalar samu, amma dai ina tunanin na dace, to alhamdulillah, wannan ma yana sa na farin ciki dan abu ne mai wahala. Ina roƙon Allah ya raba ni da iyayena lahiya da sauran kuma abokan zama na rayuwar yau da gobe. Masoyana, ina tare da ku, ina kuma alfahari da ku. Kasancewa ku da nuna mini soyayyar da kuke yi kaɗai yana sa ni farin ciki. Ina fatan ku yi mana addu'a Allah ya sa in shiga cikin sa'a. Na gode, addu'a ku kuma tana da muhimmanci gare ni. Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya ina da burin komawa, sai dai rayuwa ta yau da gobe, in ya kasance kana ƙarƙashin nauyi na mai gida, kenan sai hukuncin da dai su suka yanke. To, hada kuma wannan sirrin, ni dai Aisha Sallau ina son kankana. Ina son kankana, magana gaskiya. In aka dawo ɓangaren abinci, magana gaskiya, kai dai da faman taliya. Ina son taliya mai ruwa ruwanta. Koya mutum yake shi kuma ya kwatanta adalci. Kenan in ka kwatanta adalci shi ke kawo zaman lahiya. Idan ya kasance babu adalci, shine ai rashin gaske. Kenan za a samu matsaltsalu daban-daban. Ina son gaskiya sosai. Misali abin da nake fara. Assalamu alaikum jama'a. Masu kallon da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Sunana Aisha Sallau, 'yar jarida, mai gabatarwa a Almansur TV. Assalamu alaikum jama'a. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a cikin labaranmu na ƙarshen mako daga nan Almansur TV da ke yada shirye-shiryenta a tashar YouTube channel mai suna Almansur TV. Idan yanzu ne kuka fara kallon mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Aishatu Sallau.
Zamna nike bani zagin kowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Da kuma sake saduwa da ku a cikin shirin namu na musamman albarkacin watan Ramadana. Kuma har ganin foto na a cikin wurin, na san tabbas ina da muhimmanci ga Almansur TV. Na gode ma Allah, na cimma nasarata. Ko a haka ma na gode ma Allah gaskiya. Ina jin daɗin haka nan duk lokacin da na shigo na gade shi. Na san masoya na suna tambaya akan shi, kuma yana jin daɗin haka nan. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Almansur TV, hantsi leƙa gidan kowa.